رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، إنما أنا قاسم والله المعطي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya mana baiwa, ya ba mu nasara, ya ja kwanakinmu, ya gwada mana wannan safiya ta Laraba, 8 ga watan 1, 2025, haka zalika 8 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446 ko? A cikin ci gaba da karatun darasin usulul fiqhi cikin littafin Alwajizu fi Usul Fiqhi na Dr. Abdul Karim Zaidani rahimahullah, yau muna cikin dalili na shida, fasali na shida, dalili na shida a cikin adilla al-mukhtalafi. Yanzu muna cikin wayanda aka saba kansu, shin za su zama masadir na hukunci ko kuwa, yayin da wasu ɗawa'if a cikin mazahib na musulunci suka ɗauke shi suna kafa hujja da shi, wasu kuma suka ja. Dama ba shine abin da aka saba kansa ba. Mun karanta istihsan. Istihsan suka yi saɓani kansa, wasu karɓa, wasu suka ƙi. Suka kawo dalilan ko wanda suka ƙi shi dai sai dai su yi hukunci da shi, amma ba da ambata sunan shi ba. Kazalika kuma yau mun shiga wato na shidan su, za mu tusa baya alkitabu, wannan muttafaq alaiha ne, alkitabu, as-sunnatu, al-ijma'u, al-qiyas. To, mun samu ƙari a kansu ga istihsan, shine na biyar. Istihsan na biyar, maslaha mursala na shida ko? To. Wasu suka ce wasu almasadir at-tashri'iyya. Suka ce menene maslaha? Ta'riful maslahati mursala mun karanta shi duk da haka, amma mu koma baya mu ɗauke shi yafi. Maslaha shine jalbul manfa'a wa daf'ul madarra. Abun duk da zai jawo ma fa'ida ko alkhairi ko amfani, ko kuma ya tunkuɗe ko ya kore maka wahala ko cutarwa, ana ce masa maslaha. Amma an fi faɗan sunan maslaha akan abun da zai jawo wa mutum fa'ida, shine interest. Maslaha ya fi zuwa kan sunan abun da zai kawo amfani. Duk da ana cewa abun duk da zai ture cutarwa ma ana ce masa maslaha, amma sunan ya fi yaɗuwa kan abun da zai jawo fa'ida da aka ce masa interest. To, وقد تطلق المصلحة على جانبها الإيجابي فقط. Shi yasa ya ce, ana iya sake sunan a bawa sunan ɓangaren amfani kawai, ɓangaren burgewa, abin da ya burge da abin da bai burge ba, shine as-silbi wal ijabi. Fa yaqrunu ma'aha dar al-mafsada. Wani lokaci kuma ana goyawa sunan, a bashi wancan, a goya ma wannan ma sunan, duka biyu, wato duk biyu su karɓi sunan. Kama fi qawli al-fuqaha: daf'u al-mafsadati muqaddam ala jalbi al-maslaha. Daf'u mafsadati muqaddam ala al-maslaha. Wannan ƙa'ida ce ta malaman fiqh. Tayyib. Masalihul mursala, wal masalihu منها ما شهد الشارع له بالاعتبار. A cikin masalih akwai wanda shari'a ta tabbatar masa da izina, shari'a ta ɗauke shi na aiki da shi, maslaha ce amma shari'a ta goyi bayansa.
Shari'a ta mara mai baya. Wa minha ma shahida lahu shari'u bil ilgha'i. Akwai kuma maslaha ce amma shari'a ta yi watsi da ita. Wato akwai ce maslaha da shari'a ta runguma, akwai kuma maslaha da shari'a ta yi watsi da ita. To wacce shari'a ta runguma suke ce masa maslaha al-mu'tabara. Wacce shari'a ta yi watsi da shi a ce masa maslaha mulgha. To akwai wani kuma tsakiyar su, wabtaghi bayna zalika sabila. Muka ce maslahar da shari'a ta nazarce ta, ta runguma, ita ce maslaha al-mu'tabara. Sunan ya fita? Maslahar da shari'a ta yi watsi da ita, ita ce maslaha al-mulgha. Mulgha, wato an yi watsi da ita, an jefar da ita. Tsakiyar su akwai wani bainahuma umurun mushtabihat. Akwai maslaha mursala. Me yasa ta zama mursala? Suka ce wato nassi bai goyi bayanta ba wajen umurni, nassi bai kore ta ba wajen hani. Tana tsakiya. Wancan kan nassi ya watsi da ita, ya yi waje da ita. Wancan kuma nassi ya runguma, ya zama kayan nassi. Wancan kuma nassi ya yi watsi da shi, ya yi baran-baran da shi. To akwai wani kuma tsakiyar shi, shari'ar bata ce kar a yi ba, bata ce kuma a yi ba. Ga ta kuma matsalar ta fito ta bayyana yanzu, ce ya za mu yi da ita? Inda ta shiga cikin wacce shari'a ta runguma, sai mu ce tana da hujja mai ƙarfi, dalili ne. Inda ta shiga cikin wacce shari'a ta yi watsi da ita, sai mu ma mu fita harkanta, mu yi watsi da ita. Ina fata mun fahimta. Amma duk biyun bata yi ba, to yanzu ya za mu yi? Gata kuma ta zo. Wannan shine maslaha mursala. Na'am. Maslahar da shari'a ta saka mata labule, bata yaye ta halacci ba, bata yaye ta kuma ka ganta cikin haramci ba, tana ƙarƙashi, tana bayan labule, yake ce aka ce mata al-mursala. Kuma suna nan da yawa cikin addini, da yawan gaske. Masu shari'a bata kwata-kwata ba nassi, annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba. Gata kuma yanzu muna bukatan ta kuma, ya za mu yi? To suka ce a cewa ba dukkan abun da annabi bai ba ne zai zama dalilin sa, dalilin hanin sa rashin yin annabi. Ce a akwai abubuwa da yawa a gaban mu yanzu kamar wayannan din, wayannan ilman annabi ko maganar su bai ba, sahabbai ba su tattauna su ba, sai dai a ji su ƙarƙashin zantuka. Kun fahimta? Sai daga bayansu kamar ilmai dai duka mafiya rubuta ilimi a ajiye littafi, sai bayan annabi aka yi shi, kuma musulunci na bukatansa. Daga ce maslaha shi mursala wannan. Tayyib. Kamar misali kayan alatu da muke amfani da su, irin wayannan abubuwa kamar mukabbiratu sautiya. Yanzu wanda ya sayo wannan, in ka ce wannan ba addini ba ne, al'ada ne, wanda ya sayo kan me matsayinsa? Zunubi za a rubuta masa? Ko dai ya kawo don ya samu lada ne? Dimo ya kawo don ya samu lada, ya shiga addini kuma. Kuma annabi bai yi shi ba. Kamar wayannan abubuwan hanawa ma yake yi. Kuma yanzu ma sai a kwadatar da wani, ka saya mai masallaci, da Allah taimaka a saya masallaci, aikin lada ne, aikin alkhairi ne. Ina ka samu? Shi dai masallacin Annabi babu wannan. Yashi ne aka zuba a ciki, ba kwano a sama, ba sili, belle tana wannan fari-fari da ake yi na ganye-ganyen nan. Me sunan shi? POP. Babu. Yanzu kuma mun je muna neman taimako zuwa taimaka mana. Shi wanda muke gayyata wannan don ya zo ya zunubi? Na? Tayyib. To abubuwa da yawa su ƙarƙashin maslaha mursala suke tafiya. Da yawan gaske. A yanzu lokacin farko da Muhammad bin Abdul Wahab ya zo a Saudiya, ai kallon talabijin haramta shi yayi. Mu ma mun tashi mun samu iyaye suna haramta, suna ce gumaka ne. Kana ko ba haka ba? To yanzu kuma ko tasha mai Sunna TV, ya zai su za su haɗu? Abin da aka haramta shi a da, ya zai zama sunna kuma yanzu? Kuma gashi ana cewa cikin gidajen mutane ana fa'idantar da mutane. Ya za ka yi da su wayannan? Ina fata mun fahimci wannan. Tayyib. Don asali TV dai haramta shi ake da. Daga baya wasu su maka munkari ne, wasu zama makruhi, wasu ce Shi din kansa bidi'a ne, babu shi da zamanin Annabi, amma gashi yanzu yana amfanan mutane.
Allah ɗamara ne.
Kwarai da gaske, da kayan police, 'yan sanda sai dai zama irin na zamanin Sayyidina Umar, irin na su da Shad da su, ai yanzu su haka suke. Kaga police da rawaninsa fari. Ka ba ga, na'am. Haka zamanin Sayyidina Umar, 'yan sanda duka da farin jallabiya da babban rawani ɗan sanda. Ka gani? Ko ba abin da yake hannun shi. Sai daga baya Bature ya zo ya ba su sanda, shi ne ake ce musu 'ya'yan sanda. Na'am. Wato masu riƙe sanda, madadin zama masu riƙe sanda, sai zama 'ya'yan sanda, kamar da 'yan kasuwa. Ka gani? Ai itlaqin wani sunan ba kasuwa ne ta haife shi. Saboda wato, saboda luzumtarsa ga kasuwa, ya zama shi ɗan kasuwa ne ma. Har yanzu yana jin daɗi ma an ce masa ɗan kasuwa. To mu je. Akwai maslahar da shari'a ba ta so, ba ta ɗauka ba. Akwai shari'a ta runguma da nassi, akwai shari'a kuma ta batta a tsakiya haka. To, za ku ji su Dawud da Zahiri kawai za su yi faɗa da ita. Ban san ya za su yi da rubuta Alƙur'ani a tara shi guda ba. Su Dawud bin Ali Az-Zahiri, ban samu ya za su yi rubuta Alƙur'ani da aka yi, da sa masa wasali, baƙaƙe, ɗigo a sama guda ɗaya nunun, ɗigo a sama a ƙasa guda ɗaya ba'un, ɗigo biyu ƙasa ya'un, ɗigo uku sama ta'un. Haka ne? Ha a sa masa ɗigo biyu ya zama takuri, in babu ya zama ha muhmal. Jim a sa masa ɗigo a ƙasa don a bambanta shi da ha. A sa masa ɗigo a sama don ya zama kha'un. Ghainun a sa ain, abin nan an baki, a sa masa ghain ya zama ghairu. Dukka wa'annan Annabi bai yi su ba, sahabbai ba su yi ba, sai shagiyai ma suka yi, Hajjaj bin Yusuf ne ya yi shi. Ittifaqin malamai shagi ne, Ahmad bin Hanbal ya ce a tsine mishi albarka shine daidai. Kuma shi yayi. Kuma gashi yanzu inda ba shi ba ma ni da kai ba za mu yi karatu ba. Kun gani? Abun yana da hatsarin gaske. Hatsari gaskiya. Wa hiya al-masalih al-mursala. Me hiya al-masalih al-mursala? Yanzu za mu karanta mu'tabara kaji. Al-masalih al-mu'tabara. Wacce shari'a ta runguma ta ɗauka tana buƙata. Wa hiya ma i'tabaraha ash-shari'u. Shari'a ta yi izinarta bi an shara'a lahal ahkama al-musalatu ilaiha. Shari'a ta sanya musu hukunce-hukunce, hukunce-hukuncen da ake sada su da shi. Sai shari'a ta hukunta mas'alar. Kaza, kaza, dama in shari'a ta hukunta abu ka babu da bakin magana ai. Magana ya kare wannan. Ka hifzi dini. Kaga kare addini, shari'a ce ta sa masa wala taqtulu anfusakum. Maslahar rai ne ai. Amma shari'a ta goyi bayan wannan maslaha ta sauke nassoshi kai. Kaman kare rai. Wala tulqu bi aidikum ila taluka. Wannan shari'a ce ta sanya masa, ta goyi bayansa da nassi. Wal aql, kare hankali. Wannan ba su kariya guda biyar ɗin nan: addini, rai, hankali, mutunci, dukiya. Wannan abubuwa hifzuddin ake ce musu. Addini ne ya goyi baya, alhali dukkan su masalih ne, duk interest ne. Addini kiyaye shi, akwai interest da kowane mai riko da addini yake samun benefit a ƙarƙashinsa, wanda kuma zai cutu da barinsa. Kaga ya zama maslaha kenan. Haka zalika rai, a kare rai, a kare hankali, a kare mutunci, a kare dukiya. Wannan abubuwa guda biyar dole ne a ba su kariya da nassin Alkur'ani dukansu. Faqad shara'a shari'u al-jihada. Shari'a ta sanya jihadi li hifzi dini. Gani? Jihadi ana yin sa ne don kare addini ne. Daga jihadi ya zama ɓata addini yake yi, to ya fita daga cikin maudu'insa. An sanya jihadi ne don a kare addini ne. In kuma ana yin addini ba bukatar jihadi. In ana addini lami lafiya, a ba bukatar jihadi. Manzo Allah ba ayyana masa jihadi ba, ya je ya yi ƙoƙari kan mutane su zama masu addini. In babban abin da aka ba shi umarni ya yi ƙoƙari kan su zama masu addini.
Inda sun yi addini ba da zub da jini ba, ba buƙata zub da jini, ba buƙata. Kai, ko zagi ba buƙata. Duk annabin da aka aike shi gun mutane ya je, sai mutane suka karɓa gaba ɗaya, wa zai ce ya yaƙi? To, ba ma misali yanzu abin da yake hukunta yaƙi, ba ma wai su yin addini ba, cewa za su yi kuma ba za ku yi ba. Ko ba haka ba? Na'am, ba su su yi ba, ku ɗin kanku ba za ku yi ba. To kaga nan ka dole ne zai a tabbatar da yin addinin tukunna to. Kamar da Allah ya ce a cikin Suratul Hajji, "Udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu." Sai da aka zalunce su abin yayi yawa, sai Allah ya ce to ku kare kanku. Magana ta suna yaƙi ne don ba su kare kai. Annabi yana cewa in za a fita tafiya na yaƙi, sai ya ce to, da ku zo min su musulmi, shi na fi so akan ku zo min da su bayi ko matattu. Bana bukatan haka. Alayhi salatu wassalam. Kamawa take yi. Ku zo min da su musulmai, shi na fi so, da shi Allah ya aike ni. Ya fi mini, ya fi burge ni akan kun zo da su hannu bayi, wato an ci su da yaƙi, ko ku kawo min kawukansu an kashe su, bana buƙatar wannan. Alayhi salatu wassalam. Tayyib. Haka zalika, shari'a ta sanya qasas li hifzin nafsi. Ka gani? Tunda an ce a wayannan abubuwa sun kare su, to sai nassi na Alqur'ani ya zo da dalilan ba su kariya. Shari'a ta zawo qisasi li hifzi din, li hifzi nafs, don a kare rai. Walakum fil qisasi hayat. Rayuwar kuma ƙarƙashin qisasi take. In ba a qisasi, duk wanda ya ga wani ya ko harara ya ma ya buge ka. Amma ya san yanzu in ya taba ka za a ɗauki mataki kansa, saboda haka yake shiru. In abu ya haɗu sai dai harare ka. Ko kuma in ya ga sarari ya buge ka, a kama shi a je a ɗaure shi. Wannan shari'a ta sanya wannan don a kare rai ne. Da ba wannan, to da ba a rayuwa. Wa haddu shurbi li hifzil aql. Kare hankali, Allah ya ce mu kare hankulanmu. Sai shi to a hana mu duk abin da za mu sha ya gurɓata hankali. Sai shari'a ta haramta shi, sai ta haramta giya. Wa haddu zina, shari'a ta sanya haddin zina da qazafi li hifzil irdi ne, don kiyaye mutunci. Kowa wannan ya kama ya yi zina, wannan ‘ya'yan da za ku haifa mai mutunci da suke da su, ‘ya'yan waye ne su? Saboda haka in ya tashi baya ganin girman kowa, domin bai tarbiyyantu ƙarƙashin iyaye ba. Saboda haka kowa ma a gunsa abun kashewa ne. Sai shari'a ta sanya to a yi aure don a kiyaye wannan tsatson da zai fito ƙarƙashin kowane mutum, domin ɗa komai lalacewa ka yana ganin girman ka. Sai dai in ya lalace ne tukunna, sannan sai fara ganin kai ɗin ba kuwa kin komai kake ba. Amma dai in yana da akli salimi, yana ganin girman babansa, komai kaskancin da uban yake ɗauke da shi kuma. Saboda haka nasl, Allah ya sanya a yi aure, a hayayyafa don ba wa iyaye kariya da ganin girma. Wa haddu sariqati li hifzil mali. Ana so a kare dukiya, to ya za a yi? Allah ya ce to duk wanda ya ɗauki kayan wani ga yadda za a masa kawai. Wannan kaga abubuwa guda biyar ɗin nan masalih ne, dukkan su maslahohi ne. Maslahan addini, maslahan rai, maslahan hankali, maslahan mutunci, maslahan dukiya. To dukkan su wannan kam ga su masalih ne, amma shari'a ta yi backing nasu da dalilai. To kaga wannan maslaha ake ce mata mu'tabara. Ta fita? To, wa ala asasi hadhihi al-masalih al-mu'tabarati wa rabtiha bi'ilaliha wujudan wa adaman jaa dalilul qiyas. To, ƙarƙashin wa'innan, tushen wa'innan maslahohi wa'inda shari'a take izinarsu, shi yasa shari'a take ɗaɗɗaure kowace mas'ala da illa. Kowane mas'ala da illa sai a ba da hukunci. Kamar da muka yi a ƙiyasi. A ɗauko wancan matsalar, a ɗaure ta da wancan illan, ko? Tunda ga tana da illa, mai nassi na da iri wannan illa. Su da illoli wujudan wa adaman. Lokacin da ake da illolin da lokacin da aka rasa su. Sai dalili na ƙiyasi kuma ya fito. Kaga sai fi annashi'u minan nassi kenan, ƙiyasi. Ƙarƙashin nassi yake shi.
In ba nassi da za a samu a ɗosana wata illa, da ba za a ƙiyasi ba. Fa kullu waqi'atin, duk wata waqi'a, lam yanussa shari'u ala hukmiha, shari'a bata bayyana hukuncinta ba, sai muka samu wa hiya tusawi waqi'atun ukhra, shari'a dai bata ce ga yadda za mu yi da ita ba, amma sai muka samu ga wata can shari'a ta yi magana kanta, wannan ɗin kuma ta yi kama da ita, ya za mu na? Ne mu haɗa su, sai mu ɗauki wannan matsalar da ta zo ba ta da nassi, tunda ta yi kama da mai nassi, sai mu ba ta hukuncin mai nassi. To a nan mun yi ƙiyasi. Nassa shari'u ala hukmiha fi illati hadha al-hukmi fa innaha ta'khudhu nafsa al-hukmi al-mansus alayhi. Ita ma wacce ta zo maras nassin, tunda ta yi kama da mai nassi, to za mu ɗauke ta sai mu ba ta hukuncin mutawahhamatun ghairu haqiqatin aw marjuha. To ta gefen maslahar da shari'a ta runguma, za mu samu wata maslaha kuma wacce an yi wahaminta, shari'a ta fita harkanta, ba haƙiƙa ba ce ita, ba ta bayyana a fili ba. Hukunta shi na shari'a na hukunce-hukunce, tadullu ala adami i'tibariha, wanda hakan ya nuna shari'a bata damu da ita ba, bata ɗauke ta ba, bata izinanta ba. Wa hadhihi hiya al-masalihu al-mulghatu, ita ce ake ce mata maslaha al-mulghatu. Shi ita kuma ga misalanta. Wa min amsalati hadha an-naw'i, na daga cikin misalan wa'annan nau'i min al-masalihi maslahatu al-untha fi musawatiha li akhiha fil mirath. Misali, ka haifi ‘ya'ya biyu, mace da miji, ka rasu ka bar miliyan 10. Abunda ɗa namiji ya samu, shi ya mace za ta samu. Haka ne ko ba haka ba? A aune muke fa tukun, ba nassi muke magana kansa ba. Muna magana aune ne. Ɗansa ne, ‘yarsa ce. Sun haɗu kan kasancewa ‘ya'ya. Sun haɗu gun mahaifinsu ne. Sun haɗu nan ko ba su haɗu ba? To kaga in dai kiyasi muka ce za mu yi, to abun da ɗa namiji yake da shi a matsayinsa, ai shi ma ya samu abun ne don ɗan wannan ne. Ita ma kuma za ta samu don ɗan ta ce, ‘yarsa ce. Haka ne ko ba haka ba? Wannan shine abun da farko hankali zai zo mutum. Yayin da abun da turawan mulki lalle ya yi kyau sosai, sannu Allah saka da alkhairi. Amma kiyasin nan abun da kake son tabbatarwa, nassi ya yi bayani kansa, ka huta. Ka fahimta? Yanzu misali baka san nassin nan ba, sai ka haɗu da mulhidi ko kuma mustashriqi, wato wanda suka girma a ƙasashen Turawa, tunanin Turawa yake cika ƙwaƙwalensu, alhali musulmai ne. Ba akwai su ba? Sai ce ma wai me yasa musulunci yake wannan? Ai rashin adalci ne. ‘Ya'yan mutum ɗaya ne. Ya haifi wannan, ita me laifinta daidai wajen gado? Ba zai faɗa ma wannan ba? Ya ce, lallai kiyasin kai na da kyau. Tunda dai ‘ya'yan mutum ɗaya ne, duk sun haɗu kan baba. Uba ɗaya haife su, mun ji wannan. To shikenan. Wai gadon kan tukun wa ya ce mu yi shi? To Allah ina ne, Allah ne ya ce ayi. Me, ka yi imani da ayoyin tukun kai? Ina abun tambaya. Na'am, in ka yi imani da ayoyin duka, to sai mu fara magana. In kuma kana imani da sashe ne, kana barin sashe, to wannan kuma kai baka cancanci hukunci ya zama yana jin ƙaiƙayi a ransa tukuna. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Tukunna ka dafe shi da wannan tukun. Tunda ya imani, ba in ya yadda sai ka kawo masa ta Suratul Nisa'i, fa la mu da gadon su. Ya raba, bai bar kowa ya shiga ciki ba. Sai ya ce, "Yusikumullahu fi auladikum," ‘ya'yanku maza da mata Allah na muku wasishi, lizzakari mithlu hazzil unsayayni za ku yi. To in kana da magana kawai bismillah. Kaga sai ya ce to wancan kiyasin da kai cewa sun haɗu ne, illa ta haɗa su cewa babansu ɗaya ne, kaga hukuncin sai ya zama ɗaya kenan. Sai shi ana sunansa wannan al-qiyasu ma'al fariq. Da su ko nawa ne ka ɗauka, misali ko wata ɗaya ne, to mu kuma duk sati sai ka kawo mana 500,000 misali, na misali ne, sai ka mayar mana da kuɗin mu. Bashi suka baka, amma bashin na da ruwa cikinsa, sai ake ce masa interest, ko ba haka ba?
A zahiri dai karuwa ne, su din su karuwa suke samu. Mai ba da riba ai karuwa yake yi. Yace wa maslahatul murabi, mai yin riba, fi ziyadati malihi an tariqi riba. Waje tabbas ai ba mai cewa baya karuwa, amma wannan karuwa ne sunan shi? A asara ce. A haƙiƙanin riba ba zahirinsa ba asara ne, amma a zahirinsa karuwa ne. Na baka 10,000, ka dawo min da 12,000 ba. Qur'ani ya bayyana ƙarara riba haramun. Yace wa halallahu al-bai'a, ayi kasuwa, saye, ka sayi abu, ka sai da shi, ka ci riba, wannan ba maka da matsala. Amma ka ba da bashi a ƙara ma kuɗi ba sa, me bambancin wanda ya ba da kuɗi kafin a mayar masa kuɗin aka ƙara masa, da wanda ya cire kuɗin ya je siyo kaya, sai kayan ya kawo mai 2,000, wancan kuma bashi ya kawo mai, duk ba duk riba suka ci ba? Ko ba haka ba? Ya ce to lalle kayi kiyasi, amma sunansa alqiyasu ma alfariq. Akwai mararraba tsakanin wayannan qiyasat din, domin ɗaya shari'a ya yarda da shi, ɗaya kuma shari'a ne ya kore shi. Mafhum? Wa halallahu al-bai'a, harrama ar-riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, wa man 'ada ulaika ashabun nar. Fala yasluhu ar-riba tariqan. Yace to kar ka zaci riba zai zama wata hanya ce listismaril mali wa ziyadati, hanyar wato yadda zaka sa kuɗi. Ya ake cewa istismar da Turanci?
Haifafan kuɗi.
Ne?
Haifafan kuɗi da.
Eh, ya fi da nace me da Turanci ake ce masa istismar? A da Turanci fa. Eh, sai su share su dinga hayayyafa. Na?
Dividends.
Dividends ko? Kun ga kun yi ittifaqi kan wannan kalma? To, akwai wata kalma da ta tafi da wannan dashewa dai. Na taba jinta amma ta tafi. Kaga za ta dinga hayayyafa. A interest ka ai mun ce hanya ce maras kyau. To bismillah. Ku je in kun yi ittifaqi ku kawo min kalma guda. To, appreciating? To ba damuwa insha Allah. Istismar mali wa ziyadati wa mithlu maslahati. Me yasa nan ne wai? Jubana al-qa'idina fi hifzi nufusihim min al-adab wal halaki. Kawai misali ka ce matsorata sojoji, sojoji matsorata in sun je gun yaƙi, idan yaƙi ya barke, sojoji ka ce duk wani mai tsoro ya gudu don saboda ya kare kansa. Ka ce ai kare addini, kare kai na daga addini ne. Ce a'a malam, idan suka gudu jaruman ma tsoron zai shiga cikin ransu, ko ba haka ba? Shi yasa shari'a ta haramta gudu. Kaga shari'a ta haramta gudu, yana da kashi kaba'ira mutum ya gudu daga yaƙi, ko ba haka ba? To sai a ce to a tunda su matsorata ne, mun kiyasi mana, matsorata ne kuma ai kare rai kuma ai wajibi ne, ya kamata su kare kansu. Wani ba kiyasi ba ne? Ya ce to kiyasi mal farik ne. Domin me? Su din tsayawa su haɗawa su da wa'ancan yawan sunnan shine ɗinki, shine ƙarfin su. Idan suka yi tanazuyi su fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Sai Allah yana ce fala tanaza'u wa tafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru. Rabuwar ku din karye ƙarfin ku ne. Saboda haka matsorata ma su yi haƙuri su tsaya kawai, su haɗu su yi ƙarfa ƙarfa da wa'annan, Allah zai kawo musu taimako, domin wa man nasru illa min indillah, ba hannunsu ban nasarar take, amma ana yin wannan ne don su ɗinke abokansu ne. Saboda haka gudun haramun ne. Tayyib. Don su kare kansu min al'adabi. Al'adab shine al'arab wal halaku, kalma ɗaya ce, kalma biyu ce amma ma'anar su ɗaya, ko ka ce al'arabu ko ka ce al-halak. Wa qad alga shari'u hadhihi al-maslaha al-marjuha, ita ma wannan maslaha dai shari'a ta yi watsi da ita, ta yi rinjayar da wata kanta, bima sharahu min ahkamil jihadi, ay akwai kunce kunce na jihadi, saboda haka ba su yi ba. To wannan shine wato al-maslaha al-mulgha. Ga ta maslaha ce kalli karara, amma shari'a bata ɗauke ta ba saboda akwai wasu nusus da ta yi karo da su. To duk wani maslaha Wanda muka yi kiyasi ta bayyana, sai mu ga ta ci karo da nassi, to ba za mu ɗauka ba. Wala khilafa bayna ulama'i fi anna al-masaliha al-mulghata la yasihhu bina'u al-ahkami 'alayha. Wala khilafa bayna ulama'i anna al-masalih wa bijanibi al-masalih al-mu'tabarati, in ka koma gefen maslaha wacce shari'a ta ɗauka da muka fara karatunta, tsakaninta da maslahar da shari'a ta yi watsi da ita, tujadu masalihun lam yanussa shari'u ala maslaha mursala. Wa hiya maslahatun mursala, wa hadhihi hiya al-masalihul mursala inda al-usuliyyin, gun malaman usulu. Fa hiya maslahatun li'annaha, in mun dube ta, abin da ya maida ita maslaha, gaji dai shari'a bai magana ta ba, amma mun ce mata maslaha. To me yasa muka ce mata maslaha? Li'annaha tajlibu naf'an, don za ta iya kawo wani amfani. Wato kullum za a duba abun da shari'a bata hana ba, bata yi umurni ba, mu duba a cikin akwai wani abu da zai maslaha, akwai wani interest da za mu samu ciki. Inda interest, to abun barna zai shigar da. To tunda barna zai shigar, saboda haka barinsa ya fi amfani. Ko da ku akwai ƙarƙashinsa maslaha, amma ɓarnar da zake cikewa shigo ciki ta fi muni, to a bari. Kuma da zai jawo, wani zai jawo mana alkhairi, wannan kuma zai jawo mana asara, ko kuma a zai jawo duka biyu, amma asarar ta fi yawa. Lalle akwai fa'ida, amma asara ta fi yawa. To saboda haka mu bari, saboda tare hanyar, toshe hanyar barna ana gabatar da shi akan buɗe ƙofar amfani. Sai wanda ya zo da amfani lafiya kalau ba, sai a bari a yi shi. Mafhum? Wa hiya mursala li'annaha mutlaqatun an i'tibari shari'i, bisa ga mahangan shari'a, aw ilgha'iha, ba ta da umurnin yi, ba ta da umurnin hani. To fa hiya idhan takunu fil waqa'i al maskuti anha, tana kasancewa cikin al'amuran da aka yi shiru kansu, da manzon Allah ya ce a hadisi na wal haram al ba wannan ba nake ko ne hadisi da yake cewa harrama ashiya wa ahalla ashiya wa sakata an ashiya ghayra nisyan, rahmatan lakum ghayra nisyan. To gargashi wannan suka ɗauka, annabi ya haramta wasu abubuwa karara, wasu abubuwa kuma ya halatta su karara, wasu abubuwa ya shiru kansu, ba fa manta ya ba, don tausaya muku ne. To a zon za annabi alaihi salatu wassalam, Allah zai iya gwada mai cewa ya faɗi wannan nasu, duk da ai baya faɗan abu sai daga Allah, cewa wani lokaci ko da a bayan ka al'umma za ta buƙaci wani abu da za su aune su samu inda za su mayar. Ga suna yanzu ratata a rayuwarmu, babu su a zamanin annabi, ba alamarsu, ba irinsu. Yau kuma a babin addini muka ɗauke su, yanzu muka magana a kansu, ƙawata masallatai, mukabbiratu sautiya, haka ne? Dukkan wa'annan al'amura a zamanin annabi ba a yi su ba, a zamanin sahabbai ba a yi su ba, amma yau muna bayyana su ne da babin mene? Babin neman lada. To ya za zama kuma ƙarƙashin neman lada alhali babu su a zamanin annabi? Ya ce a'a, mu duba mana shin fa'idan me suka kawo mana. In abu ne wanda ba zai yi ba sai an yi addini ma da shi, to zai zama ma maslaha wajiba. Na'am, dole ne wannan kam, in ba shi ma addinin ma a yau zai samu tawaya ne. Kamar misali technology. Technology, yanzu iyayen ma sun san me technology? Ba su sani ba. Amma yanzu yayin technology ya shiga cikin rayuwarmu yanzu. Na'am, misali jiragen sama, harkan technology. Sai a ce to shi ke a'a, ai kuma zai yi ai aje aikin haji ba jirgin sama, ko ba zai yi ba? A zai yi mana. Me ake yi da? To tun hanyar na nan, ai hanyar ta toshe ne. To kuma da ana yi, sai ce to kawai a koma addinin kadim, koma tsohon gargajiyar mu ta da kawai. To zai yi yau ɗin? Kaga wayannan technologies ɗin ba su ba alamansu, sun zo sun bayyana.
Kuma dole yanzu irtibati da rayuwa, kamar yau yanzu misali telefon na hana musu fita, kawai za ka yi gida ba ita, sai ka ji kamar baka da wando. Me haɗa su? Ba, kaga kuma za a iya rayuwa ba su. Yadda za ka gane ba a yi za su, an yi da babu, kuma ba abin da suka tawaya da shi. Suna harkokinsu, suna aure, suna haihuwa, suna koma, suna kasuwa, suna cin riba, suna zaune lafiya. Sun ma fi mu imani lokacin. Ka gani? To, masalih, Allah ya sanya shi, annabi ce ba wai manta na yi ba, na bari ne don ku samu wata ƙofa. Rahmatan lakum ghayra nisyan. To, sai zai kawo mana misalai kaɗan. Nan in ka koma cikin littafin Imam Shatibi, wanda shi ne mausu'a mafi girma a cikin littafin masu abin nan da ake ce masa ma, na usulin, amma wata ƙa'ida ce suke sa mata, na manta sunansa. Littafin Imam Shafi'i, al-Muwafaqat sunan littafin. Babban littafin ya kai mujalladi 4, duk akan usul yake magana. A nan yayi bayani akan wayannan guda biyar da muka ƙirga: kare rai, kare dukiya, kare mutunci, kare abin nan. Can yayi bayani akan su dalla dalla. To wayannan din misalan da ya kawo nan kaɗan ya kawo, amma a cikin littafin Imam Shatibi ya kawo su kaman abu kaza da babu shi, ba alaman shi, yanzu ya zama ma. Shi ma fa Imam Shatibi tun hijira tana shekara 500 ne yake zance, ba na yau ba ne. Da yau ne fa ya kake zamani abubuwan da zai dinga kawowa. Gore da gaske ce to ga abu kaza ma ya bayyana, ga abu kaza ma ya za mu yi da shi. Ya tunda Allah bai hana ba, annabi bai hana mu ba, kuma in ya zo cikin mu ba barna yake kawo mana ba, to bismillah ayi. Mafhum? A wani abun Allah bai hana ba, amma barna zai cigar da shi, saboda haka me za mu yi? Daf'ul mafsada. Na muqaddamu ala jalbil manfaati. Ina so koyi yaren ne sosai. Saboda nan gaba zai zo ko mun fassara ba. Wani akwai mai bin mu karatu a wata ƙasa, sai ya rubuta min a ƙasa ya ce, "Kuntu utabi'u durus, walakinnaka tulqi durusa fi lughatik." Ce gashi bin ka nake kullum, amma da yaren ku kake yi. Ba na fahimtan abin da me kuke yi. Kuma zai bi sai an gama, me za ka sawara? Ce a toshe hanyar barna. Duk sanda ya zo, abubuwa guda biyu suka zo mana, sai muka hange shi sosai da mahanga shari'a, muka ga shari'a dai bata hana mu yi ba, kuma bata ba mu umarni yi ba. Kaga yanzu salum alum za mu yi kayan mu kenan, ba hani ba umarni. Sai mu ce to amma dai yanzu babban abin da za mu duba kafin mu fara yi, me zai jawo? Mafhum? Bai daidai ba. To sai mu samu amfanin da za mu samu ciki ya ɗare cutar wanda zai kawo mana. To shikenan mu ci gaba da yin sa. Sai a'a, wannan fa ga matsala kaza, ga matsala kaza, ga matsala kaza. Amma kuma akwai matsala kaza. To ai ita ce da ita kaɗai ce ita mai amfani. To mu bari kan mu. Mafhum? To ya ce, alwaqa'i'u almaskutu anha wa laysa laha nadhirun mansusun ala hukmi, kuma ba ta da wani wanda ya kama da shi wanda aka mata nassi. Ita kaɗai ta zo abunta. Mansusu ala hukmi hatta nuqisuha alaiha ko alaihi. Bellantana mu yi kiyasi kai, ba wacce ta kama da ita mai nassi. Ce da shari'anta hukunci nan mai zaman kansa, min sha'anihi an yuhaqqiqa manfa'atan, kuma a cikin lamarinsa abin da za mu samu ƙarƙashinsa zai tabbatar mana da wata ko wani amfani ko wata ne amfani, mace ko namiji ne, amfani mace ko namiji, wani amfani ko wata wani ko to wani amfani, aw yadfa'a mafsadatan, ko ya tunkuɓe mana barna, mislu maslahati allati iktadat jam'ul Qur'ani. Kaman ai sahabbai ne suka zauna suka yi nazari ko shi dai manzo Allah bai bar Qur'ani ƙwaya ɗaya daga Bakara zuwa Nasi a tare ba kam. Ko da Qur'ani guda. Sai na Abubakar ya tsalle koma gefe. Sai ya ce, "Ni na yi aikin da abin da annabi bai ba, wala ba zan ba." Ko ba haka ba shi amsa ba. Sai na Umar ya ce, "To, ka je kai ma Allah ya buɗe zuciyarka kamar yadda ya buɗe nawa, ka hangi abin da na hanga." Daga baya sai na Abubakar ya kira shi, ya ce, "Wallahi laqad sharaha Allahu sadri. Ni ma din yanzu addu'an da ka mini cewa Allah ya buɗe ƙirjina don ni ma na fahimci abin da ka fahimta, na fahimce shi. Sai me za a yi yanzu?"
Wanda mun bayani akan shi, sana'a a yi zamana, abu kaza in ya faru kaza, mai kaza dole ya biya kaza, mai kaza dole, wannan duka babu su a da zamanin Annabi. Kotu, musamman Umar bin Abdul Aziz, wannan mutumin Allah saka masa da alkhairi. Gashi dai gashi inda ya fito ba yadda yake, amma shi kam Allah ya zamar da shi. Ya mana gyara matukan gaske. Wallahi da Allah ya bar mu da abun da iyayensa da kakanninsa suka yi wa addini, to yanzu da addinin da za mu yi, Allah da ba za mu je aljanna da shi ba. Ta dalilin sa ne Allah ya gyara kayansa. Allah yana ga dama ya gyara bayan shekara 100 barnar da aka yi. Umar bin Abdulaziz Allah ya zo ya gyara al'amari da dalilinsa. Muke gani yanzu muna addini mana, ko ba haka ba? Ai rai ne, kowane cikin su yana da rai, kuma duk wanda ya kashe rai kashe shi ake yi. To yanzu kirgamin rayukansu mana, su ba su, in an ce ɗaya za a yi, to shi ko mutum ɗaya ya kashe mutane da yawa, da za a masa shi ma a nemo masa rayuka da za a dinga kakkashewa. Eh, da za a samu a sa masa rai, ran wannan a kashe, a sa masa ran zai da zai yi, amma abu ne gairu mumkin. In an mai kwaf ɗayan kawai ya isa. So mutanen da yawa ne suka haɗu suka kashe mutum ɗaya, sai ya kashe shi duka. Suka ce to kawo mana hujja cikin Akhdari. Sai ce faslun idza ta'ayyanat najasatu muslima alluha fa in iltabasat musila sabu kullu ba. Bai faɗi gaskiya ba. Eh ba ya ce ita ma za ta isa Akhdari, ita ma za ta fa in iltabasat musila sabu kullu kawai. Wato masu kashe, masu kisan duk najasa ce, najasa ce kawai ta shiga riga, ba san ina da ina take ba, kawai a flushing. To ƙarƙashin wannan abubuwa, kana so ka koma ka ga maganganu da Imam Shatibi a cikin Muwafaqat ƙarƙashin wannan maganar nan, maslaha mursala. Abu kaza ya faru babu shaida, yanzu ya zama dole, ya za mu yi? Abu kaza ya faru da babu, yanzu in ba mu yi shi ba barna ma za ta bayyana. Saboda haka toshe barna ya fi jawo wannan abubuwa. Ka san mu'asiri wanda kuke rayuwa da shi zamani ɗaya, ko ya mutu bai daɗe ba, to shi wasu abubuwa da kake rayuwa cikin su ya sani, shi ma ya rayu cikin su, to dole ya dinga kiyasi a kansu yana kawowa. Allah ka ba mu fahimta. Da sauran lokaci. To hujjatul masalih ko? To shikenan, za mu tashi nan insha Allah ta'ala. Wai hujjan wanda suka ce maslaha mursala abu ne wanda ya zama ka'ida shar'iyya. Me hujjan su? In ka ga in kawo hujjan masu hujja, za ka kawo masu musa kuma. To sai ka yi aune wanne ya fi dacewa, wanda suka ce a yi ko wanda suka ce a bari. Allah ta'ala alam. Abinda muka faɗa daidai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu lada. Akwai dan uwa da ya ce a taya shi da addu'a, baya jin daɗin jikinsa, Allah ya ba shi lafiya. Allah ya san inda yake masa ciwo. Dukan mun nan ba wanda zai rasa cewa akwai wani abu, in ma gare shi, in ma wani nasa. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, shi Allah ya ba shi lafiya, shi Allah ya jarabce shi da lafiya kamar yadda ya jarabce shi da rashin lafiya. Allah ya ba mu da lafiya da rashin lafiya duk jaraba da wajen Allah kun sarki. To Allah ka jarabce shi da lafiya, ka kare mu, ka kare mu. Malam Hassan shi ma ɗansa ya rasu, Allah ya gafarta mishi, musu addu'a Allah ya gafarta mishi, ya gafarta masa, ya gafarta dukkan yayanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Ni ma din akwai, na gaya muku akwai 'yar uwanmu da ta rasu, mu ƙara musu addu'a. Dukkan magabatan mu suna bukatu da yawa da yawa gare mu, sai dai kawai abun ya kwana biyu manta su muke yi. Saboda haka duk abun da kai kai kuma to kaman kayi shuka ne. In kana yawan addu'a ga magabata, kana rasuwa Allah zai sayyara wasu su dinga ma addu'a. In ka zama ka wofinta abun ka bari, kana mutuwa kwana biyu uku, watan sanar ahibbatu ba da ashirin wa qassirna idhaman balayat. In ji waye wannan ne? Malam mai zudu ko? Watan sanar ahibbatu ba da ashirin wa qassirna idhaman illa qalil. Ni tun da nake ban taɓa zuwa magabata na samu an toni mutum yadda yake ba. Na? Duk sun zama ƙasa. Ƙasa. In an daɗe kaɗan ko ƙasusuwan ko.